Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika dai dukkanin mai rai sai an ɗanɗana masa mutuwa, wanda kowa da irin tasa hanya. Allah ya amshi rayuwar Malama Zulaihatu, wacce amarya ce ga Alhaji Abdulhamid Kudan, wanda a ranar Juma'an nan da ta gabata aka gudanar da addu'o'i a Makarfi Road da ke Rigasa Kaduna. Manya-manyan malamai da sauran al'umma suka halarci wannan wuri domin yin addu'o'i ga Malama Zulaihatu. To mu halarci wurin, ga kuma kaɗan daga cikin yadda aka gudanar da waɗannan addu'o'i kamar haka.
Alam na sharaha kafa ɗai-ɗai, ‘yan uwa da na jini da na musulunci, Allah ka ba mu kyakkyawan haƙuri. Allah ka ba mu kyakkyawan haƙuri. Shi mai gidan nata, Allah kamar masa da iwalinta. Allah kamar masa da iwalinta. Zulahati, kamar da manzo sallallahu alaihi wasallama ya nuna, Allah sa tana cikin shahidai. Ubangiji Allah sa tana cikin shahidai. Shi kuma mai gidan Allah ka masa da iwalinta alfarma annabi. Bismillah. Wannan baiwa Allah Zulahata, addu'o'in nan da ake mata tun daga wannan zamani har zuwa illa ma sha Allah, Allah sa su zama raula a kuburinta. Innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannati na'im lahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin.
Ala Muhammadin ya rabbana.
Allah gafarta mata, Allah ta huta, Allah gafarta mata.
Addu'o'in da ake mata, Allah ya ji kanta da rahama.
اللهم اغفرها وارحمها وأكرم نزلها واسلم لها وبدلا خيرا من داره. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات منهم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأئمتنا ولمشايخنا ولمن سبقنا بالإيمان مغفرة وعظمة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kame kame da ake da kashe kashe gullaki Allah ka ɗauke ya Allah.
Abubuwa da yake faruwa a jama'an Annabi Muhammad, Allah ka mana tsari dan darajar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Da ba ai kuma ka Allah kai shi sharrin insu wal jinni, sharrin makaran sha ban hawa duka Allah kare mana.
Su sharrin abin hawa da muke kai da kawowa, Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu.
Dukkan du'a da ka Allah sa zama a cikin kabarinta da wanza yanzu za a yi nan gaba, Allah sa zama a cikin kabarinta, Allah gafarta mata, Allah ta huta, sa mu gafarta mata.
Addu'o'in da ake mata, Allah ya ji kanta da rahama.
اللهم اغفرها وارحمها وأكرم نزلها واسلم لها وبدلا خيرا من داره. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات منهم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأئمتنا ولمشايخنا ولمن سبقنا بالإيمان مغفرة وعظمة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah shi gafarta mata, Allah ya ji kanta da rahama. Dukkan addu'o'in da ake mata tun daga ranar wafatinta kama zuwa illa ma sha Allah, Allah ya sada ta da ladan addu'o'in. Allah ka ji kanta da rahama, Allah ka yafe mata.
Karanta Fasabaru Jamilun da niyan Allah ka ƙara ma mijinta haƙuri, ka ƙara ma mu kuma 'yan uwanta musulmai haƙurin rashinta.
Fasabaru Jamilan da bismillah bisa ga niyan ita Allah ya ji kanta da rahama, mai gidanta Allah ya bashi haƙuri dan arzikin Annabi Muhammadu. ‘Ya'yanta Allah ya musu albarka, ‘ya'yanta Allah ya musu albarka, Allah ya sa makaranta Alƙur'ani ne da ilmun nafi.
Allah sa mutuwan nan ya zama hutu a gare su, wanda suke cikin azaban ka Allah ka gafarta musu, ka gafarta musu, sun riga sun dawo gare ka, ba su da yanda za su yi. To Allah kai ma abocin rahama ne, kai ma abocin gafara ne, ka gafarta musu, kai masu gafara.
Alam tara kaifa kafa ɗaiɗai. Allah ka karya kafirai da munafukai, Allah ka kaskantar da su, Allah ka tozartar da su, Allah ka nuna musu iyakansu, haɗin kan da ke tsakaninsu Allah ka raba kawunansu. Mu kuma musulmai Allah ka tausaya mana, ka dawo da mu kan hanyar nan naka madaidaiciya. Allah ka haɗa kanmu, Allah ka haɗa kanmu, Allah ka sa mu so junanmu, Allah ka sa mu so junanmu. Fatiha ɗaya, salatul fatihi uku uku. Abin duk da muka roƙa Allah ka amsa, Allah ka amsa, Allah ka amsa.
Bismillah ƙafa uku da bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim.
Mun yi nasarar jin ta bakin ɓangaren 'yan uwa da abokanan arziki tare da iyaye, musamman game da wannan babban rashi da aka yi musu, tare da wayannan addu'o'i da aka yi don tunawa da wannan mamaciya.
Sunana Injiniya Rabi'u Bako. Gaskiya wannan rashi babban rashi ne muka yi, wanda ni na zauna mun yi wadaka da su tsawon shekara kamar 7 haka kafin in tashi in koma inda nake yanzu. Shi gaskiya mutum ne wanda yake makoci ne mai amana, kuma wannan yarinya da aka rasa gaskiya ita ma tana da kirki yadda ya kamata. Amma dai abin da za mu yi a kai sai dai mu ƙara addu'a a kai, Allah ya jikanta, Allah ya yafe mata, Allah ya karɓi shahadar.
Inna Salamatu, addu'a za a yi ma
To Allah ya gafarta mata, Annabi sanda zuwanta, Allah ba mu sa'an guzurintar da ita.
Hajiya Hauwa Muhammadu, addu'a za a mata, Allah ya ji kanta, Allah ya raya mana iyali, Ubangiji ya shirya halin da na alkhairi ya bita, Allah ya mata kyakkyawan sakamako da alheri, Ubangiji ya sa aljanna makoma, albarkan Annabi Muhammadu dan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sunana Salima.
To Salima, ke ma kin halarci wannan addu'an bakwai na marigayiya Malama Zainab. Me za a bi ta da shi bayan wannan rashi da?
To za a bi ta da addu'a, Ubangijin rahama Allah shi mata gafara, Allah ya ba mu haƙurin juriyar rashin ta, shi kuma wa'annan yaya da Allah ya ba su, Allah ya raya, Allah ya shirya.
To Inisa, gashi ke ma kin halarci wannan taro na addu'a da aka yi na addu'an bakwai. Me za ki bi Malama Zainab da shi?
Allah ya ji kanta, ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, Allah sa aljanna makoma. Yaran da ta bari, Ubangiji Allah ka shirya mana, Allah ka shirya mana shirin addinin musulunci, Allah ya ji kanta ya gafarta.
Ibrahim Yakubu, tsakani da Allah halayen wannan baiwar Allah sai dai san barka. Inna ta kware, inna kuma halinta ya zarce da na kowa shine tarar baki. In dai aka ce maka an yi baki, to wallahi ba ta zaune ba ta tsaye, ta dinga haba-haba kenan, sai ta ga bakin nan sun zauna lafiya sun tafi lafiya. Wallahi mun yi babban rashi sosai, sai dai mu yi fatan Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe.
Sunana kamar yadda kowa sani, sunana Muhammad Kabir, amma an fi kira da gidan mai zamani.
To mai zamani, kai ma ka halarci wannan addu'a na wannan babban rashi. Me za ka bi wannan baiwa Allah
To wannan baiwa Allah dai, Allah ya jikanta. Farko dai ya uwa ce gurina, ko ba gaskiya ba, domin kawon mata ta ce ta kut kut, Allah ta'ala ya haɗa su. Tunda wannan baiwa Allah ta shigo wannan gida ko ta shigo wannan unguwa, ba mu taɓa jin wani al'amari nata na muni ba. Saboda haka mu taɓa jin wani al'amari nata na cewa ba ta san wani ko kuma Allah ya mata baiwa take ta an san mutane. Saboda haka mane mata addu'a, Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta.
Sunanka?
Sunana Muhammad Sani Sabiu.
Malam Muhammad, menene alakanka da marigayya?
Matsayina a gurinta ni kani ne a gurinta.
To ya kaji da wannan rashi?
Gaskiya mun yi rashi gaskiya ba ƙarami ba.
Me za ka bi ta da shi?
Muna fatan Allah ya mata rahama ya gafarta mata. Abin da ta bari Allah ya raya.
Aisha.
To Anti Aisha, matsayinki na wato ɗaya daga cikin wanda kuka zauna zaman lafiya da marigayiya. Yau aka gudanar da addu'a na bakwai na wannan babban rashi. A naki ɓangaren menene za ki iya tunawa da shi a zamantakewan da kuka da ita?
A zamantakewan da muka da ita, alhamdulillah, tsakanina da ita ba wani matsala. Kowa yana ganin mutuncin kowa, yana girmama kowa.
Tsakanina da ita kenan. Ina kuma mata fatan addu'a yadda ta tafi lafiya, Allah ya sa mu ma mu biyo ta lafiya. Zuri'ar da ta bari Allah ya musu albarka, Allah ya taya mu riƙo, Allah ya saka mana hannu a cikin tarbiyyarsu. Mugun ji mugun gani Allah ya tsare mu. Mai gidanmu kuma Allah ya ƙara mishi lafiya da yadda zai yi ya tarbiyyantar da mu gaba ɗaya, da mu da yara gaba ɗaya. Allah ya ƙara masa buɗi. Ai mutanen da suka halarci gurin nan, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, al'ummar musulmi sun nuna mana ƙauna, kuma mun gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ƙauna. Amfanin zaman lafiya da kowa kenan. Kuma mun gode da wanda Allah ya kawo shi lafiya, wanda bai zo ba ma kuma ya kawo ya yi mana gaisuwa ta'aziyya, mun gode mishi. Wayanda suka rage ba su tafi gida ba, Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya.
Sunana Hajara Abubakar, ni kuma mahaifiyar mai rasuwa ce. Da babban rashi, an mana babban rashi, kuma na gode ma Allah da ya sa ta mutu a hanya Allah, gashi ta yi shahada. Insha Allah, Allah ya jaddada shahadarta. Allah ya shirya mata zuri'ar da ta bari. Ya Allah, na roƙe ka. Yarinya ce mai albarka, mai albarka, mai albarka. Allah ya shirya mata zuri'arta gaba da baya. Mu ma Allah ya sa mu gama lafiya. Mu ma Allah ya kyauta ƙarshen mu. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu ya zul jalali wal ikram.
Abubakar.
To Malam Abubakar, ya wannan rashi ya zo maka? Menene kuma alaƙanka da ita?
To alhamdulillah, wannan baiwar Allah da ta rasu matar yayana ce gaskiya.
To ga shi cikin ikon Allah yau aka yi kwana 7, wanda tuni har an gudanar da addu'a na bakwai na wannan rashi da aka yi. Me za ka bi ta da shi?
Gaskiya ba abin da za mu bi ta da shi, abin da tafi buƙata yanzu sama da addu'a. Muna fatan Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata ayyukanta da ta yi na alkhairi, Allah ya sada ta da shi.
Sunana Abdulrahman Musa Ladan. Abin da zan iya tunawa da shi, yadda take in aka ce an yi baƙi sun zo, yadda take haba-haba da su da yadda take kula da su, ta tabbatar ta fita kunyansu. Wannan shine ɗaya daga cikin halayyanta da zan iya faɗa, da kuma shi kanshi mijinta shi zai tsorar da wannan al'amari, tunda shi yake zaune da ita kuma shi ya tabbatar mana da haka.
To ga shi ta cika kwana 7.
Na'am.
Tuni har an gudanar da addu'a, kuma kana ɗaya daga cikin wanda ka halarci wannan addu'a. Me za ka bi ta da shi?
Illa iyaka in ce halinta na gari ya bi ta, na kuskure kuma Allah ya yafe mata. Kuma kowa yana fatan shi ma ya gama lafiya irin yadda ita ma ta gama lafiya.
To daga ƙarshe mun yi nasarar jin ta bakin Alhaji Abdulhamid Kudan, wanda shine miji ga Malama Zulaihatu. A nashi ɓangaren ya nuna alhininsa ne musamman game da wannan babban rashi da ya yi na ɗaya daga cikin matansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka gafarta ma Zulaiha, Allah ka kyautata makwancinta, Allah ka nawar kuburinta. So gaskiya na yi babbar rashi ƙwarai da gaske. Mata ce mai haƙuri, mai kula da mijinta ƙwarai da gaske. Ni na tabbatar da haka, wannan shaida ne akan ta. Muna fatan yadda Allah ya karɓe ta, Allah ya nawar kuburinta, Allah ya kyautata kwancinta, Allah ya mata gafara. Baƙin da suka zo kuma nesa da kusa, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Ita kuma Allah ya kyautata makwancinta. Zuri'ar da ta bari, Allah ka yi musu albarka, Allah ka haɗa kawunan su alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka ji kan Malama Zulaihatu. In tamu ta zo, Ubangiji Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.